Kai, tabbas lokaci yana ƙurace min. Nan da sati ɗaya Ihsan zai cika shekara 22. Yanzu ana nufin cewar nan da sati ɗaya duk irin wannan maƙudan dukiya da nake gani za ta zama mallakar Ihsan? Ana nufin kenan sai dai in zo in aiki a ƙarƙashinsa? Kai! Ba zai yiwu ba. Duk irin matakin da zan ɗauka domin in ga cewar na ruguza wannan abubuwan sai na yi. To amma babban matsala ita ce wannan lauyan, wannan ɗan iskan lauyan. Zan bi duk wata hanya, zan yi shi a hankali kuma zan ba a tsanake domin in warware duk wannan ƙullin da ake yi domin in ga cewar na karya ko na ruguza wannan ƙa'idar. Saboda wannan ɗan iskan lauyan ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Binta na yayi kin ka san tunanin ki nake yanzu. Matar kin san wani abu? Gaskiya na yarda da soyayyar nan tamu da ke. A lokacin da nake tunanin ki, a lokacin ke zo guri na, kai wannan soyayya da ƙarfi take.
Bashir, me yasa ka hana Ihsan zuwa makaranta?
A wannan ɗan banza yaron zuwa yake nan ya sami ki na taimaki maganganu kenan. Manta da shi. Wai
Kaga Bashir, har yanzu baka bani amsan abin da na tambaye ka ba, me yasa ka hana shi zuwa makaranta?
ba wani abu ba ne, ni abin da nake so ni na ko na ɗauka na ɓata miki rai. Kin gane? Amma ba wani abu ba ne. Binta na?
Bashir, in dai har da gaske kana son aure na, to ya kamata ka ringa gaya min gaskiya.
Mama.
Me yake faruwa?
Kin san wani abu? Wato Ihsan shi ne mutum na farko da yake so shiga tsakanin rayuwata da ni da ke. Duk abin sa so yake ya ɗauke min duk wani jin daɗi da ke tare a cikin soyayyar da ke. To amma nan da kwana 2 zan ɗau duk wani mataki da na san cewa zai hana faruwa da wannan al'amarin. Mu zuba. Kin gani? Na ce kin gani?
Wallahi ai laifin ka ne, to mene? Oh, akwai wanda kake jira ne?
Sai aka gaya miki kuma da kai mutum ya kada agogo dole sai yana jiran wani.
To na kana ta duba agogo ne.
To me amfanin sayan agogon da ke ko?
To shi kenan kuma sai aka ce ka ringa dubawa ba minti minti haka ake yi.
Na san matsalar ki. Dan naman ne da kike saba ci da daddare shine yanzu baki ci ba ko? To bari a kasu ki. Ihsan. Ihsan. Na'am. Da Allah ka gane? Zan aike ka da Allah rumfar kwano. Eh, sai ka je ka siyo naman amma irin na jiya ne ɗan ruwa ruwan nan. Yawa, kar su baka wannan mai ƙuli-ƙulin. Yawa, da Allah sai kai sauri ka dawo tunda ka ga it's getting late. Yawa, sai ka dawo, kai sauri ka dawo fa.
Kana ganin dare bai yi ba? 12 fa. Kuma ni ma gaskiya ina tunanin ya kamata mu tafi.
Ki tafi ina da ki tafi ina. Abin da nake so da ke ki gane shi ne, idan dare ya yi ke mai ruwanki da daren. A nan kikan kai ƙarfe 1 12 zan ɗauke ki mai da ke gida. Ai ki ɗauka cewa in kina tare da ni you are in a safe hand. Kar ki damu da Allah. Ha? To yanzu Binta.
Alhaji, kafin a zo a gaya mana, da an ji an dudduba gurin da yake zuwa kuma ba a gan shi ba.
Haba yallaɓai. Haba yallaɓai, sun nawa zan gaya maka wannan? In har akwai wata hanya da zan bi domin in ga ɗan uwan nan nawa, ka san ita zan bi. Shi kaɗai ne nake kallo a duniya nake samun farin ciki. Shi kaɗai ne abin da nake gani nake jin daɗi a zuciyata. Dan Allah dan Annabi yallaɓai, ku taimaka min ta kowace irin hanya domin ku ga cewa wannan yaron ya bayyana. Dan Allah.
Ba komai Alhaji. In Allah ya mu ma za mu iya bakin ƙoƙarinmu. Insha Allah rabbi za mu yi bincike akan lamarin abin Allah da za mu gane ko a ina yake.
Tuna gode yallaɓai, ni kuma in Allah da zan yi iya bakin ƙoƙarin daga na samu information a kansa zan zo in gaya muku.
To shikenan.
Dan Allah ku taimaka. Dan Allah ya labai.
Za mu yi ƙoƙari.
Na gode. Sai na gode.
You are a splendid deceiver. What a good performance. You deserve an award for this.
Barista, ba na hana ka zuwa gidana ba? Ban ce da kai kakka ƙara zuwa gidana ba?
Ina da ƙwaƙƙwaran dalili na zuwa na gurin nan. Za ka iya yaudarar hukuma, amma ba za ka taɓa yaudarar Barista Aminu ba.
Na ji. Za ka iya fita ka bar min gida?
Ina da yaƙini kan cewa tabbas ka san inda Ihsan yake. Karɓi. Ina buƙatar ganin Ihsan cikin awa 24. Rashin samun haka, za ka iya samun kanka a gaban kuliya, ka san kuma ita mai kasa ba ce.
Barista, sanin kanka ne cewa na fi ƙarfinka. Ba ka da wata hujja da za ka iya samu ta zama garkuwa a tare da kai. Ni idan ka ce za ka ja da ni, wallahi wallahi za ka faɗi ƙasa sababbe matacce. Maza kuma. Walk out.
Ya mai shari'a, ina mai gabatar da ƙarata inda nake ƙalubalantar Malam Bashir da cin amana ba wa ke da danna haƙƙin maraya. An bar dukiya mai tarin yawa a hannun Malam Bashir, wanda yayin da marigayi Malam Bala Usman ya mutu ya bari. Malam Bala ya bar wasicci ga ɗan uwansa akan ya riƙe ɗansa Ihsan. Kan cewa da ne naira ɗaya bai yarda ba, bai kuma amince ba, bai kuma yarda ba a ba wa ɗansa Ihsan har sai da lokacin da ya kammala karatunsa. Samun akasi ko kuma na kasa a karatun Ihsan, ma'ana idan Ihsan ya mai da hankali karatunsa, to bai kuma yarda ba, bai yafe ba a ɗauki wannan dukiya a bawa Ihsan. Duk abin da ya mallaka wannan tarin dukiya, idan har wannan yaron na Ihsan bai yi karatu ba, ya mallaka wa ɗan uwansa Malam Bashir a nan wannan dukiya. Sanin haka da Malam Bashir ya yi, ya amfani da damarsa da kwakwalwarsa da tunaninsa domin ganin cewa ya cimma wata mummunan manufa da ya ɗauka a ransa na ganin cewa Ihsan bai samu ko da naira ɗaya a cikin wannan dukiya ba. A wasan na biyu da yayin ya bari, wanda shi kuma Malam Bashir bai san da shi ba. Yayin da ya bar wasiƙin kar a sake, ko kuma idan aka samu wani kasu ne ba laifin shi Ihsan ba ne bai yi karatu ba. Wanda an yi amfani da wata dama ne aka hana shi yin wannan karatu. To da zarar Ihsan ya kai shekara 22, shekara 22, a mallaka Ihsan duka wannan dukiyar. Malam Bashir ya gane ga wani kuma dama wanda ba damar ya mallaki wannan dukiyar, yake ganin wannan wani nakasu ne a gare shi. Ya rage kwana biyu Ihsan ya cika shekara 22. An nemi Ihsan ƙasa da sama an rasa. Ya mutu yana da zama zan yi. Shi yasa nake roƙon wannan kotu cikin adalcinsa, cikin ikonsa, ya yi zamba cikin
Ya mai girma mai shari'a. Ni a gani na ba abin da barista Aminu yake yi illa soki. So ne amfani tsuntsu ɗaya da dutse ɗaya ya tsuntsu. Wato ya amfani da kai ya magance. Da abin da yake again da cikin shi ba shi da dan yana so kotu da wannan magana da faɗa. To gaskiya dole ya kawo mana hujjoji, dole ya kawo mana shaidu wanda zai nuna cewa Malam Bashir mara gaskiya ne kan nake faɗa, amma ba haka ba sai shiri ta kawai.
Ina neman da ta ba ni dama domin gabatar da shaida ta ta farko, inda nake buƙatar kotu da ta kirawo Malama Humaira domin yi mata wasu tambayoyi game da shaidar da nake so in gabatar. Na gode. Malama Humaira. Kotu, ina neman dama domin yi wa Malama Humaira wasu tambayoyi. Ina son ki wa kotu bayani na game abin da kika sani na rayuwar Ihsan. Me ya faru da karatunsa, sannan kuma me yake faruwa da shi a gidansu? Ki nutsu, ki kwantar da hankalinki. Ki yi kotu cikakken bayani kuma mai inganci wanda kotu za ta gamsu. Kin fahimta?
Ya mai girma mai shari'a, wannan Malam Bashir kawun Ihsan ya hana Ihsan kuɗin makaranta, baya biya mishi kuɗin makaranta. A sakamakon haka ne mahaifina ya biya ma Ihsan kuɗin makaranta, ni kuma bani receipt ɗin in kai ma Ihsan gida. A sanda na je gida don kai ma Ihsan wannan receipt ɗin, sai na tarar Ihsan baya jin daɗi a sakamakon dukan da kawun shi ya mashi. A lokacin yana min bayani akan irin abubuwan da ke faruwa da shi a cikin gida, kawun shi ya hana shi zuwa makaranta, ya ma dakatar da shi kwata-kwata daga zuwa makaranta, bancin a baya ya ƙi biya masa kuɗin makaranta. Sai kawun nashi ya fito ya kama bugun shi.
Ya isa. Ya mai shiga, ina fata kotu ta saurari abin da ya fito daga bakin shaida ta farko, Malama Humaira, wadda tana ɗaya daga cikin shaidun da zan gabatar wanda suka san haƙiƙanin abin da yake faruwa ko kuma ya faru da Ihsan kafin ɓatarsa har zuwa yanzu.
To, kotu ta ɗaga wannan shari'a.
Bashir,
Na.
wai me yasa kake sa kanka cikin tunani ne da damuwa? Kake sa kanka cikin takura? Ina ganin fa wannan kesin tunda kana da gaskiya ko? Bai dace ka ringa wa irin wannan tunane-tunanin ba kana takura kanka.
Binta, lauyan nan ya takura min. Yana bin diddigi da zai san cewar zai iya ci min dunduniya. To amma bai san cewar zan yi maganinsa cikin ruwan sanyi ba, don bai san da wanda yake wannan abu. Zan nuna mai ni ba sa'ansa ba ne, na fi ƙarfinsa.
Bashir, amma ni dai ina ganin a shawarata idan ka san inda Ihsan yake kawai ka gaya musu zancen nan ya mutu.
Na?
A daina wani je ka dawo, kawai ka gaya ma shari'a inda yake, kawai ka ga shi kenan zancen ya mutu, kai kanka ka fita daga cikin wannan kuncin na tunani da kake sa kanka. Amma fa a shawarata.
Binta, zan so a ce kin ƙyale ni na zauna ne ni kaɗai yanzu. Zan fi jin daɗin shi idan kika yi wannan. Na gode. Sai an jima.
Sweetie, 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 sweetie. Come on. Amma me isa dan Allah zaki bata min lokaci? Na gaya miki, na gaya miki. Mun yi magana da ke a waya, na ce ki zo, ki zo, ki zo, ki zo ki taya ni farin ciki mana. Ko sai kin wahalar da zuciyata ne? Kin san a duniyar nan ke ke kaɗai ce wadda zan iya gayyata domin ta zo ta taya ni farin ciki. Haba Binta, haba Binta. Kuma ke kika ce da ni ga kin zuwa. Sai yanzu zaki zo. Komai na yi ready, ki zo ki ci abinci. You know, me yasa?
Bashir, me ke faruwa ne na ganka cikin farin ciki da annashuwan da ban taɓa ganin ka a cikin irin wannan?
To ai bai zan ba Binta. Kin san shi ita rayuwa dama ba kullum ake zama yadda kake ba, wata ran da zan cikin farin ciki, wata kai. Wato kin san gobe ina da case, shine kuma rana ta ƙarshe na jin wannan ƙarar a kotu. To yanzu ya zama dole a kori ƙarar. Dole a kore ta gaba ɗaya, ba za a yi ta ba. Kin ga yau na zama ɗan zaki.
Me yasa? Me kuma ya faru?
Ah, to wanda nake kesin da shi ba yau sannan na taɓa gaya masa, na ce idan zai min ko kuma idan ya min ya ga na ƙyale shi saboda kawaici da kara, idan ya wasu wallahi tallahi ba zai kwana lafiya ba. Yau ku ta nuna yadda yake bin diddigin magana, haka aka dinga bin diddiginsa har sai da ka samu nasarar ɗauke shi me ana suka harbe shi. To kiga dole akwai ƙara da zan yi kes, wa ya san kes ɗin? Babu wanda ya sani.
Ina ka samu wannan labarin? Ba gaskiya ba ne. Tabbas an harba barista Aminu, amma bai mutu ba. Don yanzu ma yana asibiti.
Hey, excuse me.
Overtime is
10 o'clock.
Thank you. Na gode.
You are welcome.
Ganin ga dukkan alamun abokin aikina, wato Barista Aminu, ba zai halarci wannan kotu ba. Duk da cewa ya alƙawari zai zo da hujjoji da shaidu wanda zai presenting a wannan kotu. Saboda haka ina gani tunda bai zo ba, ya kamata a kori wannan ƙara, kuma shi Malam Bashir wanda muke cewa a sallame shi daga wannan kes.
Ya mai shari'a. Ina neman afuwa a bisa rashin halartar kotu da na yi yayin. Wannan ya faru ne a bisa ƙoƙarin halakar da ni da aka yi ta ɓangaren wanda muke wannan fafata shari'ar da shi. Ba tare da ɓata lokaci na mai shari'a da kuma wannan kotu ba, ina neman wannan kotu da ta bani dama domin in gabatar da wasu shaidu da nake da tabbaci da su kuma za su gamsar da wannan kotu. Ina neman wannan kotu mai adalci da ta kirawo Malam Bashir domin in yi masa wasu 'yan tambayoyi.
Malam Bashir, kotu tana son ganin ka a gaban kotu.
Ya mai shari'a, ina gabatar da shaida ta farko a wannan kotu, inda nake da buƙatar kotu da ta bani damar a shigo da wannan shaida da nake da ita. Ina buƙatar kotu ta bani dama domin yi wa waɗannan mutanen wata tambaya da nake da ita. Na gode. Ina son ku kalli cikin kotun nan, ko kuma in ce ku kalli wannan mutumin da yake bayan ku. Shin kun san shi ko kuma akwai wata mu'amala ta haɗa ku? Malam Bashir, ina son ka kalli waɗannan mutanen cikin idon basira. Shin ka taɓa ganin su ko kai ma ka taɓa samun wata mu'amala da su?
Wannan magana kawai kake. Wannan magana kawai kake. Barista, idan har kana da wani abu da za ka iya tuhuma ta ba, amma dai duk mutumin da aka sani mai kamala, mai adalci, mai riƙon amana na mutane, wanda aka sani da kara kuma da karamci, idan aka kalle kai kanka ka san cewa babu yadda za a yi haɗa kai to wayannan ko ta yaya ma za a yi san wayannan yan iska. Kana kallon su ka san cewa ni ba abin da zan ce ni mu'amala ta wayannan ba ne.
Gaskiya ne, don ni kaina wannan abin ya ɗaure, wannan tambayar ta tsaya min a rai. Musamman da na kalli wannan hoto. Wannan Bashir, ko ka san Ina son gabatar da kotu wannan shaida a matsayin wata shaida da nake da ita ta tabbatin cewa Malam Bashir ya sani kuma yana da wata mu'amala da waɗannan mutanen da nake gabatarwa a gaban kotu.
Objection, my lord. Ina fata Barista Aminu ba so yake kotu amfani da wannan shaidojin ba. Saboda za a yi amfani da haɗa wannan hotuna kowane wuri a kwamfuta.
Objection overruled.
Thank you, my lord. Ina son kotu ta kirawo Inspector Halima.
Inspector Halima, ana son.
Na san za ka yi mamaki, Malam Bashir, a matar da ka sani da sunan Binta, amma sai ga shi yau ta zama to Inspector Halima, wadda kuma jami'a ce ko kuma in ce ma'aikaciya ce a hukumar 'yan sanda ta ƙasa. Inspector Halima, zan sauke ko cikakken bayani a game da abin da kika sani akan wannan shari'a da muke fafatawa a wannan kotu.
A matsayina ta 'yan sanda, an sa ni na je na bincike cikin sirri akan Malam Bashir. Kuma na je na yi. Abin da Barista Aminu ya faɗa akan Malam Bashir gaskiya ne, sabida duk wani tuggu da makirci da ƙulle-ƙullen da yake yi yana cikin nan.
Ya mai shari'a, zan gabatar da kotu wannan a matsayin wata shaida ta da nake da ita sahihi, wadda muna da tabbacin cewa duk maganar da take ciki ta fito ne daga bakin wanda ake zargi, wato Malam Bashir.
To a je a saka, a ɗauko rikoda a saka kowa ya ji.
Kin san wani abu? Wato Ihsan shine mutum na farko da yake son ya shiga tsakanin rayuwata da ni da ke. Duk abinsa so yake ɗauke min duk wani jin daɗi da ke tare a cikin soyayyarmu da ni da ke. To amma nan da kwana 2 zan ɗau duk wani mataki da na san cewar zai hana faruwar wannan al'amarin. Mu zuba.
Bayan nan washe gari, Malam Bashir ya je ya samu waɗannan miyagun mutanen da ake tuhuma.
Ya mai shari'a, wannan shi ne inda muka samu wannan hoto ya fito a haɗuwarsa da su.
Sannan akwai lokacin da Malam Bashir ya kirawo Ihsan misalin ƙarfe 12 na dare, ya aike shi da kuɗi akan dole sai ya je ya nemo mai naman da zai ci. Tun daga lokacin ba a sake ganin shi.
To alhamdulillah, ina buƙata kotu da kuma ba da dama domin kuma gabatar mata da wata shaidar da nake da ita domin yaƙar wannan zalunci da nake tunanin an yi dangane da wannan yaro Ihsan da wasu mutane da muke zargi. Ina buƙatar kotu da ta kirawo Malam Idi da abin da yake tare da shi da su shigo cikin wannan kotu.
Kotu tana da buƙatar malami zai shigo da kuma abin da yake da shi a hannu.
Ya mai shari'a, tun daga wannan rana da daddare da aka aiki Isa mai siyo nama ba a kuma ganinsa ba, sai a yanzu na gabatar da shi a gaban kotu. Wannan ya faru ne a sakamakon waɗannan 'yan ta'adda da aka ɗauka haya suka bi Ihsan suka yi ta dukansa har sai da suka jigatar da shi, wanda a zatansu ya mutu. Suka ɗauke suka tafiya mai nisa da shi, inda suka je suka yadda shi a tunaninsu ya mutu.
Wannan guri da suka yi da shi ba ko ina ba ne a gonan Malam Idi, wanda shi ne mutumin da Allah ya sa ya tsinci Malam Ihsan. Zan so kotu ta bani dama domin na gabatar da Malam Idi a gabanta domin ya faɗa iyakacin abin da ya sani dangane da tsintar Ihsan da ya yi har zuwa yanzu. Na gode.
Na, yau sannan ku da aiki.
Malam Idi, zan so ka nutsu.
To.
Kai kotu sahihin bayani dangane da abin da ka sani game da tsintar Ihsan da kai.
To. Wata rana da safe na je gona ta zan yi noma.
Ba fitowa ba saboda na yi bako. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Gawa gona ta. Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ashe da sauran numfashi. La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yaro, wa ya sassara wannan yaro haka? Yadda aka yaron na so aka ya kashe shi. Ashe da sauran kwanansa yaro.
Bayan na same shi a wannan hali da na same shi, sai na garzaya na tafi ofishin 'yan sanda don in sanar da su irin halin da na samu wannan yaro. Saboda haka su kuma suka haɗa ni da abokiyar aikinsu wannan yarinya. Ita kuma muka tafi ta ga gidana, ta ce kowane lokaci daga yanzu za a iya nema na. To tun lokacin yaron nan yana hannunta tana jiyarsa har ya zuwa ranar da muka zo nan yau. Ka ji irin abin da ya faru.
Malam Idi, na gode.
Na crossover.
Isa ka daure kai kotu cikakken bayani abin da ka sani dangane da wannan shari'a ne.
Da farko dai ina gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya fito da ni daga cikin ramin da aka sani. Sa'annan ina gode ma lauya da kuma hukumar tsaro ta ƙasar nan. Ina gode ma baba da gudunmawar da kuka bayar wajen kuɓutar da rayuwata. Abu na ƙarshe, kawo, ka fa sani cewa rayuwar nan ba ta da tabbas. Akan dukiya kai mun duk abin da kai mun, ka fa sani wanda ya tara dukiyar mahaifina kenan. Allah ya ɗauransa. Ba mahaifiyata, ba ni da kowa a duniya sai kai. Kawo, inda ka bi ni ta lallami, wallahi ni mai iya mallaka ma gaba ɗaya abin da mahaifinmu ya bar mana, mu zauna lafiya. To amma ka yi ƙoƙarin ka ɗauki raina domin ka biya burin rayuwarka.
Isa, mun gode. Ya mai shari'a, ina fatan kotu ta ji cikakken bayani kuma ta gamsu da duk wasu shaida da na gabatar a gabanta kan cewa Malam Bashir mutumin da ake zargi da haɗa baki da kuma ƙoƙarin hallakar da Ihsan, sannan kuma da hallakar da wasu mutane domin ganin ya cimma wata mummunan manufarsa.
Ina so kotu ta amfani da ƙarfin ikonta da kuma adalcinta da ta yanke wa Malam Bashir hukunci da daidai da abin da ya aiwatar. Don he is not above the law.